Mutane a cikin gari ana gaya musu cewa dabbobi na tsada, amma dai gaskiya tsakanin da Allah an samu sauƙi, maganar gaskiya. Amma mutane tun farko farko an gaya musu cewa dabbobi na tsada. To amma dai gaskiya ga halin da ake cikin saboda rashin kasuwancin, tahiyar kasuwancin ya sa dabbobin sun dan sauka. To ga lokacin baya gaskiya idan an kama haihuwa kana talaka, to tsakanin da Allah sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kana iya zuwa 100,000, amma dabba da za a gwada ma kai bata ma yi ma balle har ka je ka yanka ta, gaskiya za ka ga ta yi karama ƙwarai. Amma dai gaskiya alhamdulillah yanzu an dan fara samun sauƙi, amma dai matsala guda rashin shigowar mutane.
A yau Juma'a 16 ga watan Mayu shekara ta 2025, shirinmu na Gani da Ido ya yi tattaki zuwa kasuwar dabbobi wadda ake kira da suna Kara, wadda ke nan garin Gusau. Duba da yanayin wata ne na hada-hadar dabbobi, sai ku biyo mu mu shiga da ciki don nuna muku yadda ake saye da sayarwa.
Zuwa da 70 zuwa da 60. Ka ga wanga 500 yake.
Wanga?
Eh.
500.
Eh. Da 51,000.
Wanga?
Ka ga wancan naira 80,000.
Wanga?
Eh. Da biyu.
80 har da
Eh.
Shi ma wanga 80 da biyu. Wanga 95.
Wadda nawa ya nawa wagga kamar ta ana sayawa 140,000.
Kamar da 140,000.
Eh, waccan 105.
Waccan 105.
Eh.
Sunana Yusuf Al-Mustapha Mai Hatsi. Yanayin kasuwa yau gaskiya ba mu taɓa samun taɓarɓarewar rashin kasuwanci ba irin wata shekarar da farko farko, saboda ni abin da na yi observation ko kuma na fahimta ga harkar dabbobi yanzu, mutane talakawa inda ke shigowa suna saye kamar suna tsoron kiwo ne saboda dabbobi, saboda abincin dabbobi ya tsada gaskiya ƙwarai. To ina ganin shi ya dalilin abin da ya sa kowa ba zai fadalin ya zo ya saurin sayi ba. Gaskiya mutane a cikin gari ana gaya musu cewa dabbobi na tsada, amma dai gaskiya tsakanin da Allah an samu sauƙi, maganar gaskiya. Amma mutane tun farko farko an gaya musu cewa dabbobi na tsada. To amma dai gaskiya ga halin da ake cikin saboda rashin kasuwancin, tahiyar kasuwancin ya sa dabbobin sun dan sauko. To ga lokacin baya gaskiya idan an kama haihuwa kana talaka, to tsakanin da Allah sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kana iya zuwa 100,000, amma dabba da za a gwada ma kai bata ma yi ma balle har ka je ka yanka ta, gaskiya za ka ga ta yi karama ƙwarai. Amma dai gaskiya alhamdulillah yanzu an dan fara samun sauƙi, amma dai matsala guda rashin shigowar mutane.
Sunana Isiya Dan Garba Mutuwalla a Sako, mai anguwa Abuja Daidai a Fiyawai. Matsayina na wannan kasuwa, ina ciyaman na matasa kasuwar. Muna mai faɗakar da duka, muna fatan Allah kawo da baki masu albarka ga wannan shekarar da muke ciki. Ba mu da inda muka tunkara da nan fuskanta irin kasuwar ga. Ko ma ba mu shi ya noman mu, shi abincin mu, shi ya gina gidajen mu, shi kuma ran asirin mu. To yanayin kasuwa ga sanar alhamdulillah mun tara dukiya, amma ba masaya. To ka kwanakin baya ragon 150,000 ko suna bai maka, amma saboda rashin kasuwa 100,000 zai samu abin da ya kai suna saboda ba ciniki. To babban jeji ne cikin wanda muka sa naira 800,000, yanzu ya zo ci 550,000 ko 600. Shi kuma ƙarami na da wanda ka sa naira 150,000, yanzu kana sai shi naira 100,000 ba goma kana sai ranka za ka ci da iyalanka.
To, alhamdulillah, sunana dai Bashar Ali, Ƙofar Jange Gusau, sakatare na wannan kasuwa. Ya dai an ka saba da mun ka saba kira gare su ko da yaushe. Su yanka su makan su adalci, ita kasuwa albarka gare ta. Duk da kowa gani ya fito da abin da ce ya kai, amma kasuwa alhamdulillah tana da albarka sosai.
To da ƙarshe.
Na ɗaya, a tallafa ma 'yan kasuwa. Iya ƙoƙarin shirin gwamnan namu mai albarka da ta Dauda Lawal ɗan kasuwa ne.
Ya san kasuwa, ya san halin da kasuwa take ciki. To kuma duk akasari wanda ta shi yan kasuwa ne, to taimaka ma yan kasuwa. Akasarin mu na wasu wani zaka isko shi bai jari, balle bana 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 ɗan ƙaramin kuɗi ba jari. Wancan lokacin kana da ɗinka 200 sai ka zo ka sai rago huɗu 50 50 ka ɗaure. To bana irin wayancan na 50 50 sai ka zama 200 ko 150 50. Kaga ƙaramin kuɗi da jari gaskiya.
To alhamdulillah, ni chairman ne na masu raguna na jihar Zamfara, kuma gwamnati ta bani wannan kujera don in wakilci mutanen da a wannan masana'anta tamu mai albarka. Don haka muna roƙo ga Allah, duk Allah ya sa wani wanda zai sayi raguna ya zo ya diba raguna masu sassauci wannan masana'anta tamu, tun daga naira 150,000, 200, 250, 300 za ka samu rago mai kyau wanda za ka sai kai layya da shi. Kowa ya san wannan kara tamu kara ce babba wadda ba ɗan nan jihar Zamfara ba, duk wanda an nisa ma yana zuwa wannan jiha tamu sai gaba. Yanzu haka ma ingancin da Allah ya kama rashin zaman lafiya da yawa, duk wani makiyayi da wani wanda ka sai ɗaure, to babu yadda za a yi ya hasan dabbar jihar Zamfara saboda ta yi albarka, saboda albarkar da Allah ba mu ta ƙasa. Shi yasa muna kira da gwamnati mai albarka, wannan gwamnati ta kiyaye duk abin da za a ce ta taimaki 'yan kasuwarta don su yi alfahari da ita, don su amfana kuma su ji daɗi. Sannan kuma Allah ya mu lokaci yayi in ana taimakon 'yan kasuwa, to insha Allah da iko Allah da yardar Allah, idan lokaci abin da ba a yi tsammani ba za a same shi na alheri ga mutane 'yan kasuwa. Haka muna kira da wannan gwamnati mai adalci, gwamnati mai albarka, Ubangiji Allah ƙara taimakon su, Allah ƙara masu, Allah ƙara masu karamci, kuma Allah ƙara taimakon su da ƙara taimakon wannan gwamnati mai adalci, gwamnatin da ta Dauda Lawal Dare da sauran jam'iyyar PDP gaba ɗaya. Allah ka sa musu albarka, kuma muna fatan su zo wannan babbar kara ta mu ta jiha su sai bisashe wanda za su yanka da bisashen da za su bayar, saboda dan ɗan kasuwa su yi alfahari tun daga gwamnati har ma'aikatan gwamnati.
A duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin mu na gani da ido. Shirin da ya kawo muku yadda ake cinikayyar dabbobi a kasuwar dabbobi wato kara da ke nan garin Gusau. Na ci gaba da hidimomin bikin sallah babba domin layya. Bisalam.